Sannan kuma haƙuri, abu mai daɗi, mara daɗi, sai kai haƙuri kamar ba komai. Sannan kuma har yau ladabi, ladabi, kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana ce al'adabu, al'adabu ya za salik. Wato kadi ba wannan littafin ɗan shekara 21 na yi shi. Shehu Ibrahim ya radiyallahu anhu yana ɗan shekara 21 wannan littafin. Amma yana nan ana yi masa sharhi, an yi wajen majalladi huɗu, har yau ba a ƙare wa mutanen Kano, mutanen Najeriya. Majalladi ko wani girman za ka yi girman Ƙur'ani. An yi ɗarmi huɗu, ana nan cikin aikin ba a ƙare ba. Saboda haka 'yan uwa, muna fata, muna ƙamna wannan makaranta ta babanmu Shehu Nuru Usman, Allah ya sanya albarka. Allah ya ba mu albarkacin malamanmu. Allah ya ba mu albarkacin iyayenmu. Allah ya ba mu albarkacin shehannanmu. 'Yan uwa, ita albarka, kar ka bar ta daga gida. Albarka neman ta ake yi, kuma sayan ta ake yi. Allah bai taɓa baka albarka kyauta ba sai ka sayi. Maulanmu Shehu Ma'azu Kano, Allah ya ƙara masa yarda, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar ni da kai su ɗari ba ɗaya. Ya ga manzon Allah gani shi da shi suna hira su ɗari ba ɗaya. Sai na cikon ɗarin yau shekara 6 da ya bar duniya. Sai zaka ce ma manzo Allah ce Ma'azu, Ma'azu, Allahu la yunalu bihi la al-ilmu tu'aw, albarkatu tushtara walau yadda abuka. Ya ce ya kai Ma'azu, ba a taɓa a sami Allah da dubara ba sai an sallama masa. In ji manzon Allah ya ce ma Ma'azu, ba a samun Allah da dubara. Kana biri, kana mutum, in dai mutumin za ka zama, ka zama mutum, in kun birin za ka zama, ka zama birin ɗinka. Amma Allah ya saka mai aka yi, an ka saka mai komi sai shi maka. Ya ce al'ilmu tuɗabu, shi ilimi kyauta ake bayarwa, kamar yadda Malam Mustafa ke kwarara mana ilimin kyauta ba bisa ga mun sayi ba. Shi amma ita albarka, albarkatu tushtara, ita ko albarka sai an saya. In ka ga mace ta samu ɗanta mai albarka, tambayi hidimar da ta yi ma baban. Allah bai ba wa namiji albarkar ɗa, sai dai ya ba mace albarkar ɗa. Saboda ita ce in ta yi biyayya, sai Allah ya ba ɗanta albarka. Albarka, duk abin da ke da albarka shi ake gani. Duk abin da bai da albarka ba a taɓa an gan shi ba, kuma ba a ganin shi. Ka duba, in ka ɗauki nau'in dabba, waɗanga dabbobi guda huɗu waɗanda aka ci ai komai da su, da wannan dabba guda biyu, dabba kare, kare yana aihuwa ɗa 12. Amma in aka ce ka zo ka nemo dubun kare, an baka aiki, saboda me? Bayi da albarka. Musa tana aihuwa huɗu ga shekara, wani lokaci ta haiɗa shidda, ɗa bakwai, ɗa takwas, har tara tana aihuwa ga shekara, aihuwa huɗu take yi. In aka ce ka zo ka nemo dubun Musa, an baka aiki. Amma akuya za ta aihi ɗaya ko ta aihi biyu, in dai ta aihu da yawa uku. Aka ce ka je ka nemo dubun akuya, akwai wahala? Allah ya mata albarka. Tumkiya ita ma za ta aihi ɗaya ko biyu, in dai ta aihu da yawa uku. Aka ce ka zo ka nemo tumkiya 1000 ko rago 1000, ai ba wahala. Saboda me? Allah ya mata albarka. Saniya wata 9 take yi, yadda ɗan adam ke yi, ta aihi ɗai, amma akuya ta aihi biyu, tana aihu biyu ba maza ba. Ya aka ce ka kawo dubun saniya, za ka kawo ba wahala. Raƙumi wata 12 yake, yannan ya aihu. In kana son 10,000 ko miliyan na raƙumi, ai ba wahala, saboda Allah ya yi musu albarka. Su aka yanka a ci, su aka kama a kai kasuwa, a yi layya, a yi suna, a yi tafiyar da rayuwa da wannan dabbobin guda huɗu, saboda Allah ya albarkace su. Ya 'yan uwa, mu nemi albarka. Albarka, albarka ita ce ainihin asalin komai. Ka dubi shekarun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 63 ne, amma ya tsara komai, ya yi komai. Sai duniya ta tashi.
Wannan 63 ɗin cika ake kurma, in an ta ushur ushur ba za a kama ba, bisa ga aikin da manzo Allah ne. Saboda me? Allah ya masa albarka. Yaro guda huɗu aka kai makaranta, da ɗan malami, da ɗan sarki, da ɗan attajiri, da ɗan ɓarawo. Aka kai malam wurin karatu. Allah ya ƙaddara kowane ɗan malam ya haddace, ɗan sarki ya haddace, ɗan attajiri ya haddace, amma ɗan ɓarawo bai kama komai ba. Sai aka ce za a walima, tare aka kai su. Shi ma uban ɓarawon sai ya gayyaci dukkan inda ‘yan uwa ce suke ‘yan ta'adda. Ya ce ɗanmu za a yi walima rana kaza. To, sai shi yaron ya ce ɗan malam ya zo wajen mallam ya ce, "Malam, ban yi muku rashin ladabi. Ɗan malami me yasa ya samu ilimi?" Ya ce albarkar babansa. Ɗan sarki me yasa ya samu ilimi? Ya ce albarkar babansa. Ɗan attajiri me yasa ya samu ilimi? Shi ma albarkar babansa. Ya ce, "Malam, wallahi zan samu albarka, zan samu ilimi da albarkar babana. Malam, babana ba mutumin banza ba ne. Babana idon san da yake yi mini, ya ɓamɓare ki ya kawo ni nan, ana min wulakanci, ina dauɗa, ina komai, kuma ya yi haƙuri. Ni ma zan nemi albarkar babana in samu ilimi." Sai ce, "To ba laifi, dabara tana gare ka, ni dai ban san abin da zan ce maka ba ɗana, sai ka nemi hanyar da za ka hita." Sai je wajen maƙera, aka ƙera mai irin takubba da bitocin nan na ta'addanci, da barandami da komai, aka yi mai kayan ta'addanci gaba ɗaya. Ya ce, "Insha Allah zan fara aiki yau." Shagun dare, shagun dare ta kai ya shafe fuska da baƙin tukunya, ya ɗauki kayan, ya yi mugun hita, za shi wurin sata. Ya kai bakin gari, sai iske wata yarinya tana karatun Ƙur'ani, mai sauti, mai kyau, mai daɗin murya. Har ya tafi ya wuce ce, "Kai, wannan yarinya ta kamata a saurare ta." Ya komo yana saurari, yana saurari, sai ya ce, "Allahu Akbar." Ya ce, "Ai ta bata min dare. Kowa yanzu ya tashi da abi ne, ya zan yi? Gobe in na dawo ban biya wajenta." Sai ya dawo, kuma ko da sha biyun dare ta kai ya sai ita. Ya hita, sai na ce, "Kai, bari in biya dai ban daɗewa." Sai ya zo har wajen wannan baiwar Allah. Tana karatu shina yi, tana karatu shina yi, sai da an ka samu tsawon sati guda. Shin nan Allah na annabi ya yi, in ya ɗauko ko ta sai ta kiris kamar ta mance shi sai ya wuce. Haka yake yi, haka yake yi, har ya samu ya haɗa Ƙur'ani. Kuma irin ƙira'a wadda ake so. Wannan yarinya ba wata bace, niyyar babansa ne, kuma da girmama babansa da ya yi, bai wulakantar da babansa ba. Shi ne dalili. Sai aka saka ranar da za a wannan masabakar na walima, duka ɓarai suka cika wannan anguwar. Sarakuna suka cika wannan anguwa, malumma suka cika wannan anguwa, attajirai haka. Shin ku kun ka ce a ɗanmu, ɗanmu za a yi musabaka ce, za a yi walima ce. Da an ka saka sai an ka ce, "To kai ɗan malami, bismillah." Aka ba shi hizib 15, ya buge nashi. Sannan an ka ce, "Na ɗan sarki?" Ya ce gashi. Shi ma aka ba shi 15, ya buge nashi. Aka ce, "Na ɗan attajiri?" Shi ma aka ba shi 15, ya buge nashi. To ina ɗan ɓarawo? Ɗan ɓarawo da ya zo shi ba a ba shi umarni ba. Sai mallam ya ce masa, "Yanzu kai ka san inda za ka kama." Ya ce, "An yi min izini?" Ya ce, "Na yi maka izini." Ya ɗauko da baƙara, ya buge waɗannan 15 na ɗan malami. Ya wadarce, ya buge waɗannan 15 na ɗan sarki. Ya wuce 15 na ɗan attajiri, sannan ya kawo nashi zuwa birabbin nasu. Malam sai aka yi ta kuka. Duka taron sai kuma wajen ɗan ɓarawo. Sannan sai malamin ya tambaya, ya ce, "Ya kai ɗana, wannan ƙira'a ba ta inda nake ba, wannan ƙira'a mu ba mu san ta ba, kuma ita ce ta gaskiya. Shi ina ka samu wannan?" Ya ce, "A albarkar babana." Don haka ‘yan uwa, kowa san darajar uba ne.
Uba jauhari ne. Za a barin albarka daga gida a kai neman ta daji ba ta samuwa. In mama ta ce Allah shi ma albarka, baba ya ce Allah shi ma albarka, duk duniya in dai ba ka yi zalunci ba, in aka ce Allah shi ɗebe ma albarka, Allah bai ɗebewa. Sannan malami ya yarda da kai, ya aminta da kai, ya ce Allah shi maka albarka, karatunka Allah shi mai albarka, wallahi sai Allah ya masa albarka.
Takbir.
Saboda haka ‘yan uwa, ana neman albarka daga gida, kuma da inda ka ce wani malami ka girmama shi, kai mai ladabi, kai mai da'a, kai mai biyayya. Muna da tarihi da yawa na almajirai waɗanda wasu mutane mutum uku su ma sun tafi wurin karatu. Na farko Allah ya bashi har da Ƙur'ani. Na biyu Allah ya bashi ilimi na tafsirin Ƙur'ani. Na uku bai yi karatu ba, shi kuma hidima ya zo. Ladda za a sallama sai shehi ya shiga da shi cikin gida. Ya mai lamintu laka in har kitabi, lamintu laka ya duk mai izini. Sai aka taho, da aka taho ya an kai, an ga bakin gari. Sai ka san al'ada in za a shigo a gari wata ko ta buƙata ana tsaya a yi saboda dauri, ba motoci ne ba, ƙawata. Ya aka yi? Sai wancan ya daɗe bai hito ba. Sai wannan mai ƙur'ani da mai ilimi suka yi shawara. Mai ilimi ya ce, malam, ka samu ƙur'ani, na samu ilimi, mu rufe juna asiri. Saboda wancan kaga hidima ce bai yi komai ba. Don haka mu rufe juna asiri. An to an kawo ga bakin gari, kaka Allah yi, sai alƙibla ta juya wajen wanda ya hidima, shi ne aka wa zikiri aka tarbe shi. Su ko ba su girman kai ba, suka zo aka sabkar da shehi, sannan kowa ya gida ne. Sai shi mai ƙur'ani da mai ilimi, sai mai ilimi ce kaga da Allah ya yi fa. Jama'a ba ta ɗauke mu maluma ba, shi fa ta ɗauka malami. Dan shi in watan azumi ya kama mu je mu yi tafsiri bakin zaurensa. Aka je wurin tafsiri, malami mai ƙur'ani sai wuri ya ƙare. Sai wannan shi wanda bai karatu ya ce ka ce kaza kaza ne, sai ya walwale mai. Shi kuma wancan mai tafsirin ƙur'ani shi ma haka sai wurin ya kulle, sai shi wannan mai hidima sai ya walwale mai. Shi daga nan sai aka ɗiba zargi, wannan malami ne, haƙiƙa malaminmu ne kuma shehinmu ne. Barka hidima ya yi, ya mai da kansa bawa, ya mai da kansa kamar jakin gida, komai da komai shine ke yi. Malam ya ce Allah shi masa albarka, Allah shi masa albarka, Allah shi masa albarka. Malam ya ce na lamunce ma kowane littafi ka shi ka karanta da izinin Allah. Ba dai ka san wannan na aini ba za ka farna ailinka ba, to wancan ma na lamunce ma. Allah ya ƙara mana imani. ‘Yan uwa, ilimi in mutum ce ilimi bai da kyawu, kamar mutum na ce idanu ba su da kyawu. Wanda ya san ni'imar gani, wanda ya san hasken gani, sai aka ce mai idanu ba su da kyau. Ai makamta ta yi. Kana yarda? Ha? Kana yarda ka ɗauki makamta kan gani? Ha? To tamkar shi ilimi shi ne gani, rashin ilimi shi ne makamta irin wadda ba a so. Allah ya tsare mu. Bambancin mai gani da makaho, zahirce wanda bai da idanu, amma baɗinance wanda adda idanu bai da ilimi shi ne makaho. Ba wani shugabanci da zai yi da jahilci. Allah ma bai son abota mai da jahilci. Ya za a yi a samu riba kan jahilci? Ilimi shine jauharin komi, ilimi shine matsayin komi, ilimi shine ainihin komi. Da Shehu Ibrahim ba malami na ba, wallahi da yanzu maluma sun ji kumya, an bar shi bari. To Shehu Ibrahim na farko dai malami na, kuma masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mayaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma masanin ainihin arifta ta Allah, shine hanya ta sanin Allah. Saboda haka Shehu Ibrahim ya yi mana komai. Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa yarda. Kuma batun kiran sallah, ‘yan uwa, ana kiran sallah duk aikin da kaka ɗan uwa, kamar yadda Malam Miftahul Khair ya ce, don Allah a zan kula. Shehu Muhammad radiyallahu anhu ya yi muna tarihi, ya ce wasu karuwai a kusan masallaci. In Ana kiran sallah sai su yi ta kuwa, amma akwai ɗaya daga cikinsu wadda in an ka fara kiran sallah ba ta komai sai an ƙare. Yana sai mutuwa ta zo mata. Da ta zo mata sai ‘yan uwa suka gani cikin mafarki tana cikin ni'imar Allah. Sai suka tambaye ta, ke ba ki sallah, mu ba mu sallah, mi Allah ya sa miki wannan ni'ima? Ya ce kiran sallan nan ne da aka yi in yi ladabi in yi shiru kuka kuna kuwa, da wannan abun Allah ya gafarta ni. Da wannan ni'imar Allah ya sa ni aljanna. Saboda ga uwa, Allah ya saka muna da alheri. Allah maimaita muna baɗin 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 baɗaɗa, ba mutuwa ba tsufa ba rashin lafiya sai ibada Allah. Kuma Allah shi bungulo mayan kuɗi masu yawa masu albarka. Allah shi ka ilimi mai yawa mai albarka. Duk abin da Allah zai ba mu Allah ya sanya albarka. Duk abin da za mu yi Allah ya samu mai albarka. Allah ya sa albarka ta aikin mu yawa. Allah shi saka mu waɗannan maluma da alhairi. Malam Tafu, Allah ya yawaitar da albarka cikin karatunka. Malam Bubakar kuma kai asali muna jinjinawa muna godiya, Allah ya saka ma da alhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. Mutanen Anmambo, gaskiya ban ji daɗi ba. An faɗi da rana, an faɗi da dare, ku zaka ku saurari abin da ke unhwaninku. Abin ƙiwan nan, ƙiwa ita ce ga mutanen Anmambo, amma ba riwa ba. In aka ce za a yi aiki na alhairi suna yi, amma a tahi ko baki da hanci ne a kowaya. Don Allah a ɗebe ƙiwa. Ƙiwa ba a samun rabanta tare da ita. Nan baki da hanci ka zaka nan wurin addu'ar tafsiri na Ƙur'ani, ka ɗauki falala, ka samu rahama, ka samu alhairi. Inda ake karatun Alƙur'ani, mala'ika 70,000 ga wata rawaya, kuma ga wata rawaya 60,000. Me suke rubuta? Gafara. Waɗanda ma ke zaman su suna hira, sai su tambayi Ubangiji, waɗannan ba sauraron karatun suke yi ba, hirar banza su. Allah ya ce a rubuta su la yashqa jalisuhum abada. Ai duk marashi arziki bai kusanto inda aka aikin arziki. Eh, haba yan uwa, haba yan uwa, baki da hanci. To Allah ya samu dace, Allah ya sauwaka wannan rashin lafiya. Wannan wallahi na zaka ina jin masassara, amma da ni zaka ne ga jama'a kuma abin da nake jin daɗi na warke, alhamdulillah. Allah, wallahi na warke.
To ja mana diwani.
الماسكين بحبليا تحقق ولم يكذب بربي. الله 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 وجوبي فيا في المعارف لم ترى، فقد قصر الأقطاب عن درك شاوية. الله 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 وما مسني سكر يغيب عقلي. الله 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 الله. وإن خجوتي للعالم سعادة، فلم يشك يوما من رآني وخطيا. الله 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 الله. وما قلت هذا دون إذن، وإنني لا أكتم سرا لا يباح لغيرها. الله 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 الله. وذا كله منه بسيد مرسل عليه صلاة الله والكل شانيا. الله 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 الله. تنورت حتى تهيأت، إنما جلال رسول الله هيا فكريا. الله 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 الله. إفادته منه إليه محبة، وسبحان ربي ذاك تجليا. الله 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 الله. ومن سر هذا مت شوقا ومغرما، أزيد اشتياقا حين زدت تدليا. الله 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 الله. فمن لي بوصل للحبيب وليتني أجاوره في حالتي تمنيا. الله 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 الله. عليه صلاة الله ثم سلامه، تساوي صلاة الذاكرين قبيليا. الله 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 الله. عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن سلكوا نهج المحبة قبليا. الله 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 الله.
محمد رسول الله عليه السلام الله.
To ‘yan uwa, za a cika da addu'a. Ubangiji Allah, wannan zama Allah shi albarkace mu gare shi. Allah ya sanya mana alkhairin duniya da lahira. Wanda duk aure zaka wannan wuri, Allah duk irin buƙatar da aka kowane mu, Allah gar shi fita daga wannan wurin sai Allah ya biya wannan buƙata. Allah duk wanda adda wata matsala, Ubangiji, ta rayuwa, muna fata muna kamna Allah ka walwale wannan matsala ka mai da ta alkhairi. Ubangiji, wanda duk a cikin wata tawaya, Allah ka yassare, Allah ka sahale. Ubangiji, muna roƙo Allah, muna neman ɗauki na daga gare ka, muna neman taimako na daga gare ka. Allah kai muna arzikin soyayyarka da tsoronka da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma da bibiyar ayyukan Annabi da halayen Annabi gwargwadon halin mu, gwargwadon ikon mu. Muna fata wannan karatun da aka yi, Allah ka nuna mana da baɗi lahiya. Allah ka nuna mana baɗin baɗaɗa lahiya. Allah ka sanya haske abin da an ka gane, Allah ka ƙara gane suwa. Wanda ake da ramnin ganewa, Allah ka ƙarfafa ganewa da ƙarfinka, Allah kai ne masani. Saboda haka muna fata kyakkyawan fata gare su wannan maluma, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka mana gabaki ɗaya da alkhairi. Karatun da duk ake yi, Allah ya sa albarka ciki. Allah ya sa yarda ta ciki. Allah ya sa aminci ne ciki. Allah ya sa lamuncewa ta ciki. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani mai karanci.
Fatiha ƙafa ɗaya, qul huwallahu ƙafa 11, kowace da bismillah. Salatul Fatihi ƙafa 10. Shehannanmu, malamanmu, uwayenmu, 'yan uwa, jama'an musulmi, kai tun daga Annabi Adam har zauke Ubangiji musulmi, Allah kai musu gafara. Waɗanda a cikin hukunci Allah ka rangwamta, waɗanda a cikin rahama Allah ka ƙara. Mu kuma muna fata Allah kai mu da kyakkyawan ƙarshe, Allah kai mu da kyakkyawan makoma, Allah ka samu cika da kalimar la ilaha illa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Fatiha in huwa qul huwallahu wanzuha difuwa salatul Fatiha. Muna fatan wannan matsala Allah ka maida mana ita alkhairi, Allah ka ba mu zaman lafiya, kwanciyar hankali, kasuwancinmu, ibadanmu, makarantarmu, Allah ka tabbatar da mu a zama wannan wuri, zama na aminci, zama na lamuncewa, albarkar wanga haɗuwa da mun kai ta Allah kan Allah a cikin Allah. Sa'annan duk wanda adda wurin zama na sana'a, Allah ka tsare shi, Allah ka kare shi, Allah ka zaunar da shi lafiya. Sannan Ubangiji duk wuraren sana'ar mu gaba ɗaya Allah ya sanya albarka ciki, Allah ya sanya fatahi da buɗi na alkhairi wanda bai yanke bai kasha ila abadil abad. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka rufa asirin mu duniya da lahira. Ayatul Kursi ƙafa uku, laqad ja'akum ƙafa uku, Ayatul Kursi trois fois, laqad ja'akum trois fois. Allah ya tsare mana wannan makaranta, ya sanya albarka, ya sanya alkhairi a ciki. Sannan duka al'amuran mu Allah shi jagorance mu, Allah shi iya mana bi rabbil falaki, bi rabbin nas, in fois, une fois. Yalla akwai masu buƙata ga kuɗi, ko ni ina son kuɗi. Al-Fatiha, alam nashrah ƙafa uku, inna anzalnahu ƙafa uku, idza ja'a ƙafa uku. Allah shi dungulo mana manya-manyan kuɗi masu yawa, masu albarka, masu alheri, waɗanda za su amfani mu, su amfani musulmi, duniyar mu da lahira. Alam nashrah trois fois, inna anzalnahu trois fois, idza ja'a trois fois, kowace a haɗa da basmala. Salatul Fatihi ƙafa uku hadiya ga manzon Allah. إنا وقفنا بالقرآن الكريم على باب الإله العظيم فالمنان. إنا وقفنا بالقرآن الكريم على باب الإله العظيم على المنان. إنا وقفنا بالقرآن الكريم على باب الإله العظيم قبل المنان. أدعوك يا رب عونا في قراءته في كل حال من الأحوال أمان. أعوذ بالذات والأسماء وأعظمها نفسي وأهلي وأولادي وإخواني. إذا قرأناه نرقى في مراتبه نجني ثمار معاني منه ديان. إذا أردنا مراما من كثرة إذن به نجلناه يا مولاي حنان. أبدا تفوت عنايات الإله بها وتم الكتاب على إذن وتبيان. أستغفر الله مما لا أخاف لدى نرجو دراك به ربي وإيقان. الله الله ندعو دائما أبدا على قراءتنا زيدا وإحسانا. آفاقنا يوم ترمي فيه ما يحيا مولاي دينا ودنيا ذاك برهان. أما اتباعا وردا يصدر لنا ليلا نهارا أجانب مسلمان. أتجي علينا سيوف الواقفة يا رب بالمصطفى طه وإيمان. صلى عليه وآله كل آونة تبدو تباشر منهم فوز ألمان. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.